Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo daga tashar Duniya Tech. Wannan bidiyo shine bidiyo na farko akan Termux applications, a Termux wadda ake yin hacking ɗin abubuwa a cikin ta. So a yau insha Allah zan nuna muku yadda ku cire security ita wannan Termux ɗin. Misali, yanzu na ina amfani da Termux, bayan na amfani da Termux sai na samu password, bayan na saka wannan password sai na manta a lambobin da saka ciki. So ya zan yi? So da farko dai kada ka cire application ɗin. Ka biyo ni cikin wannan bidiyo domin ganin yadda ake cirewa. Ok, mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. So da farko abin da ya kamata ka fara yi shine ka tafi cikin settings ɗin wayarka domin ka kai clearing ɗin a storage na ita Termux ɗin ta adana a cikin applications. Ok, sai mu shigo. Ba mun zo mu iske Termux ɗin mu, sai mu taɓa ta. Ba mun taɓa ta, sai mu yi ƙasa, sai mu duba a wannan ma'ajiyar. So waya tana amfani da Hausa ne, amma a inda English ne zaka iske storage. Okay. So kamar da ke gani a nan, za mu iya share abubuwan da ke cikin ta. Za mu share nan ne, sai mu taɓa, sai mu ƙara taɓa, sai mu taɓa. Ok, so a halin yanzu duka abin da a ita wannan Termux ta aje ya fita ga baki ɗaya, kuma wancan password ɗin da muka saka muka manta shi ma zai kwance da kanshi babu. Ok, kun gani installation, kun gani. Yanzu sai mai tapping ɗin duk abin da muke so normal. So haka ne za ku wargaza security Termux. Ku biyo mu cikin bidiyo na gaba domin ganin yadda ake installing ɗinta akan waya.